Ƙwallin iri ɗaya ne yake fidda sillin itace. Shi kuma itacen yakan fitar da rassa, rassan kuma yakan fitar da ganyayyaki. A tsakaninsu akwai wata tsaftatacciyar iska da take wanzartuwa. Ba kuma kowa ne ya san hakan ba sai ni da ke. Ma'abota sanin soyayya kuwa suka ce mun dace.
Kai kaɗai ne a cikin mazaje, kuma sirrinka daban yake. Shi yasa nake adana ka, kamar yadda ake adana manya-manyan kuɗi a bankuna.
Ai kuwa da zan zama kuɗi, tabbas mutane za su yi rububi na. Kin ga kuwa duk abin da ake rububinsa, san sa ake. Kin fi son a ce na zama mijin waccan da wannan ne? A'a, na fi so a ce na zama mijin Mufida ita kaɗai.
A'a. Me yasa kake ƙoƙarin ɓata min nishaɗi na? Bayan ka manta da ni kaɗai za ka yi rayuwa? Don Allah ka daina haka. Wallahi har ka razana ni.
To ya haƙuri, ina Yasmin take?
Yasmin ta yi bacci saboda gobe suna da jarabawa.
To mu je na ganta. Idan na ganta hankali na zai fi kwanciya.
Yawwa, wai mun manta ɗan kwali kuwa.
Ba komai, ta ma fi kyau a haka.
Ka san ba kasafai nake son rabu da yarinyar nan ba. Ina buƙatar ta kusa da ni. Wallahi mijina ina son jininka. Duk abin da ka zo min da shi dole in ɗauke shi da muhimmanci.
Sanin muhimmanci na da kika yi da girmama ni da kike yi, wannan dalilin ya sa kullum son ki yake ƙaruwa a cikin zuciyata. Kuma ma yanzu da kika ga na zo zan karɓe ta, Hajiya ce ta ce a kawo ta ta ga jikanta, shi yasa na ce bari in kai ta kafin masu abin su zo su karɓi abin su.
A'a. Yawwa. A'a, ta ai dole ne in ba da Yasmin. Ai Umma tana son Yasmin fiye da ni. In ban ba da ita ba Umma ai sai ta ba da umarni a ce ai min kishiya.
Kin ga ai kuma dai ki ba da ita nan ko?
To shikenan sai kun dawo.
Ina Mufida?
Wace ce kuma Mufida yaya?
Matata mana, yanzu nan muna tare da ita.
Daman kai aure ba mu sani ba.
Matata, maman Yasmin.
Wace ce kuma Yasmin?
Wani ne tambaya ki ma haka? Matata shekara mu 5 da ita kina tambaya na, yanzu nan muna tare da ita kina tambaya na kuma wace ce?
Anya ko ba ka shiga ɗimon mafarki ba ne ba yaya?
Kar ki ɗauke ni mahaukaci mana. Kin ɗauke ni ma da hankali ne?
Shaɓi.
Ina Mufida na ce?
Yaya, ina ganin ka shiga ɗimon mafarki wani irin mu ba mu san.
Zan ruruga miki a shari'ar ke me kika ɗauke ni wai?
Shaɓi.
Tana ina?
Ni Umma.
Mubaraka. Yaya kuma na ganki keke kaɗai, ina Nazir ɗin? Ko ku har yanzu yana can yana ta wannan bacci tun jiya, ka dinga bacci har ƙarfe 10:30 na safe?
Wallahi Umma baki ga a yanayin da na same shi ba ne ba. Wai yana wa ina matarsa Mufida, wai har da yarsa Yasmin fa.
Har yana da wata mata da ya wacce mu ba mu san da ita ba?
Anya ko Umma ina ga yayi bai samu taɓin ƙwaƙwalwa ba ko kuma wanda aljanu suka shafe shi?
Na ga lafiyar Allah muka rabu da yaron nan jiya, ya tafi ya kwanta, muka tafi muka kwanta. Kuma yau sai a waye da wannan maganar? Taɓin hankali.
Wallahi bai ga yanayin da na same shi shi yasa.
Zo mu je. Taso taso mu je.
Nazir.
Na'am Umma.
Me yake faruwa ne?
Ba komai. Matata ne nake na tashi ban ganta ba, Mufida. Na tashi ban ganta ba shi nake tambaya.
Matarka kuma? Har akwai wata mata da kake da ita wacce ni ban san ta ba? Ina mahaifiyarka amma ban san matarka ba?
A'a. Amma Umma, wannan tambayar taki ai ta bani mamaki. Ke ce kuma yau kike tambayar Mufida? Wace ke fa da kanki kika haɗa kayan lefe? Muka kai aka yi tambaya, aka saka rana, aka zo aka ɗaura auren nan. Yau shekara ɗaya ɗaya shekarar mu fa 5 da ita. Ga 'yar mu nan Yasmin da Allah ya bamu.
Kina jin magana da ɗan uwanki yake yi?
Haba yaya, ya kamata fa nutsuwa ta ziyarci kwakwalwarka. Mu wannan abin da kake faɗa ba shi da nasaba da saninmu.
Mubaraka, ke ce kike faɗin wannan? Ƙawarki ce fa. Kun ƙulla ƙawance tun kafin mu yi aure. Aka zo hidiman biki ke ce ma kike ta manna kuɗi kamar ba gobe. Yau kuma kike tambaya wace ce Mufida?
Shikenan. Shikenan sun haukata min kai.
Ta ce a kawo ta ta gaji kanta, shi yasa na ce bari in kai ta kafin masu abin su zo su karɓi abin su.
A'a, ta ai dole ne in bada Yasmin. Ai Umma tana son Yasmin fiye da ni. In ban bada ita ba Umma ai sai ta bada umarni a ce ai min kishiya.
Wai shin to me yake faruwa ne Umma? Ko dai wani laifi ne na yi miki kike nema ki hukunta ni, za a ɓoye min mata? In saba da mutum kuma a ɗauke shi. Wani hukunci ne kuma wannan Umma?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka kawo min ɗauki, sun haukata min ɗa.
Me ke faruwa ne to?
Ni zan tambaye me yake faruwa.
Eh, so na rashin sani ni da ke gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganki ki ganni idanuwa sai dai na ƙwallo.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na ƙwallo. So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na ƙwallo.
Ni na haifi Nazir da ciki. Shi ne ɗana na fari. Sannan ke Mubaraka. Amma a iya sani na, iya rayuwar Nazir, ban taɓa yi mishi aure ba. Ballantana har ya sami ya. Wannan al'amari ya rikita min tunani. Ya sa ni a cikin ɗimuwa. Ban san menene yake shirin faruwa da mu ba, ko kuma ma ya faru.
Umma, anya ko yayi ba jifansa aka yi ba? Kamar yadda muke kallo a irin fina-finai da sauran wasu gurare, gashi kuma yanzu ya zo kanmu.
Tunda nake a rayuwata, ban taɓa yi wa kowa mugun abu ba, kuma ba zan taɓa yi ba har iya ƙarshen rayuwata. Allah shi ne shaida. Haka shi ma Nazir. Babu wannan a zuciyar shi. Ma ga abin da muka tsinci kanmu a ciki. Na kira yayan na bypass. Na gaya mishi abin da ake ciki. Ya ce a tafi da shi can Kaduna wajen shi. A je a bincike shi a ga halin da yake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana ɗauki a halin da muke ciki. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hello, you the flash or you the call? If na flash, make you just cut.
Salamu alaikum, Baraka.
Fahad, ina kwana?
Ya gida, ya mutan gidan?
Ya su Abba da Umma da kakana?
A suna lafiya ƙalau.
Kakanki na nan yana jiran ki kawo masa kuɗin shararsa.
Da Allah idan za ka samu dama ina so ka zo gidanmu, akwai wata 'yar matsala ne. Wallahi abokinka ne ya tashi a cikin wani yanayi, wai yana magana sai an nemo masa matarsa, wai ita Mufida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi shine abin yake ta ba mu mamaki. To shine Umma ta ce don Allah in kirawo ka. Tunda na kai ne abokinsa, ko kana da masaniya a ciki akan halin da yake ciki?
A ni kam gaskiya ba ni da masaniyar wata budurwa da ke ita mai suna Mufida.
Shine na ce bara in kira ka don Allah in ba damuwa ka ɗan zo an jima.
To shikenan. Ni ne wannan da kake yin sa kake tunanin cewar ka aure mace har ka haifi 'ya.
Kuma baka yarda cewa wai ina da mata da 'ya ba. Duk duniya ba ni da wani aboki amini da ya wuce ka. To idan har kai baka amince ka yarda ba, to wane ne kake tunanin zai yarda?
Ni fa na rasa wannan wani irin tunani ne. Wai shin ma yaushe kai auren da har ka haifi 'ya? Ko in ce 'ya'ya? Haɓa Nazir.
Da mamaki. Fahad, na rantse da girman Allah ba zan taɓa samun nutsuwa ba, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba idan har ba a fito min da matata da 'yata ba fa. Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi Fahad, ka taimaka ka duba darajar abotan da ke tsakanina da kai. Da zama da muka yi na mutunci, ka taimaka dan Allah dan Annabi a fito min da matata mana. Dan Allah dan Annabi.
To. Yana da hankali ya nuna kuma kuɗi ne.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla.
Umma, anya ko ciwon yaya ba shi da nasaba da aljanu ko kuma gushewar ƙwaƙwalwa? Kin san fa aljanu, Umma, suna iya yi da kansu ko kuma su sa a yi.
Haka ne. Wato wannan al'amari na Nazir yana dagula min lissafi. Yana matuƙar ɗaga min hankali. A ce wai Nazir ne yake gaya min yana da mata da ‘ya wacce ni mahaifiyarsa ban san sanda aka yi auren ba. To ma wannan matar wace ce ita?
Kin san fa Umma, yanzu rayuwar nan mutum ba ruwanka da shi, amma shi kana zuciyarsa. Sai iya maka wani, je maka wani mugun abu.
Haka ne. Amma ni a iya sani na ban taɓa ganin Nazir yana rikici da wani ba. Ba a taɓa raba shi faɗa da wani ba. Ballantana in yi tunanin wani zai yi masa wani mugun abu. Amma duk da haka, kamar yadda kika faɗa ne, ba za a ƙi ta taki ba. Zan sami.
So na rashin sani ni da ke gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganki ki ganni idanuwa sai dai na ƙwallo.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna.
A'a. Me yasa kake ƙoƙarin ɓata min nishaɗi na? Bayan ka manta da ni kaɗai za ka yi rayuwa? Don Allah ka daina haka. Wallahi har ka razana ni.
To ya haƙuri, ina Yasmin take?
Yasmin ta yi bacci saboda gobe suna da jarabawa.
To mu je na ganta. Idan na ganta hankali na zai fi kwanciya.
Yaushe na dage ina yawan tambayar ki. Ki bani ɗan kaɗan daga tarihin rayuwarki kalla.
So na rashin sani ne da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi.
Ka san ba kasafai nake son rabu da yarinyar nan ba. Ina buƙatar ta kusa da ni. Wallahi mijina, ina son jininka. Duk abin da ka zo min da shi dole in ɗauke shi da muhimmanci.
Sanin muhimmanci na da kika yi, da girmama ni da kike yi, wannan dalilin ya sa kullum son ki yake ƙaruwa a cikin zuciyata. Kuma ma yanzu da kika ga na zo zan karɓe ta.
Da kai gashi yau muke yi wa juna. Ya za a yi na ganka ka ganni idanuwa sai dai na kwalla.
Mu je gaba za na biye miki kunne na jiyowa. Dan na ji ɗan batun nan ya sa zuciya na bugawa. Ruwan hawa ya fuskata ne masu ke si zubowa.
Daure karki ga laifi na Maryama ki daina ƙwallo.
Wato Hajiya Hafsa ta kira wani. Ta yi min bayanin halin da Naziru yake ciki. Gaskiya na cimma ina matuƙar tunani ni kaina lamarin ya dugun zama mun tunani. Wai ya ta magana wai a fito masa da matarsa. To shi kuma yaron nan shi kaɗai ne a gabanta. Shi take gani ta ji daɗi hankalinta ya kwanta. Ga halin da ya shiga. Kin ga ina magana kwanciyar hankali. To wannan ne yasa na ce a kawo min shi nan gabana don mu ga ya za mu tunkari al'amarin.
To, ai idan ka ɗauko shi ya yi daidai. Ya yi daidai hakan ka kawo shi. Abu ne mai kyau. To, amma ko yaron nan, anya babu wani aljanu da suke ɗan bibiyarsa hakan nan mutanen ɓoye? Ko shi ne suke nuna masa cewa kamar yana da mata? Yake irin wannan abun?
To, ni ma dai abin da nake gani kenan. Amma ko da ba maganar mutanen ɓoye, shi anya ba wani aure je ya ɓoye wanda ba mu sani ba, kuma yanzu lamari ya juya ake ce a fito masa da matarsa.
Anya. To in haka ne ma, ai a nemo Malam Tanimu. Idan ka samu Malam Tanimu ka gaya masa shi zai iya warware ko menene ma, in ma auren ya za a gani, zai faɗa maka. Duk abin da ake ciki dai ai zai gaya maka ko ma menene.
To shikenan, babu damuwa zan neme shi. Amma a cikin al'amarin nan ni ina ganin da hannu riga na tunanin cewa sun ce za a kawo shi Alhamis, nake cewa to su bari mana ko zuwa Juma'a ne sai su kawo shi bai kuwa?
A'a ba da Allah kowane lokaci ma su zo mana. Duk lokacin da suka tashi zo ai ba sai an saka rana a ce ya gobe a'a. Duk lokacin da suka tashi su zo kawai ba komai.
To shikenan.
To ba damuwa.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin amin wannan kuɗin.
Amma dai lamarin nan akwai.
Na'am.
Yanzu kike tafe?
Yanzu nake tafi.
Kai sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Yawwa.
A'a.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kina nan ƙalau?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya yaran ina mutum ne?
Ai mutum ne yake kin san ba zama an fara jarabawa. Ta tafi makaranta da wuri take tafiya.
Ai mutuniya ta akwai himma ba daga nan ba.
A ba damuwa. Eh wallahi.
Allah ya taimaka.
Amin amin. Ya kujiba kujiba gari.
Ba tana ana ta fama.
Ya kasuwa kuma.
Kasuwa dai to alhamdulillah za a ce ta tsaya cak.
Sarƙoƙin nan sun samu shiga kuwa?
Gaskiya Hajiya ba a siyar ba.
Allah.
Yanayin gari.
Gaskiya.
Kin san damuna ce yanzu. Ba ciniki.
Gaskiya.
Biki kuma ya tsaya cak.
Haka ne. Da daɗin ba ga yanayin gari ya zama abin da ya zama. To Allah ya ba mu wucewa lafiya. Allah ya sa mu dace. A'a. Na ce yaya kuma aka ji da abin da ya samu Nazir?
Me ya samu Nazir? Wani Nazir dai Nazir nawa? Me ya same shi?
Au, baki sani ba? To, ai kwa Nazir ba shi da lafiya.
Mubaraka, ke ce kike faɗin wannan? Ƙawarki ce fa. Kun kulla ƙawance tun kafin mu yi aure. Aka zo hidiman biki ke ce ma kike ta manna kuɗi kamar ba gobe. Yau kuma kike tambaya wace ce Mufida?
Ba ai baki sani ba. Abin da ya same shi wato kaman kansa ne ya dan samu abin nan, kaman mutanen ɓoye ne suka buɗe masa kai.
Shi Nazir ɗin?
Nazir kuwa.
Yanzu Hajiya Hafsa ta kirawo ni ta gaya min abin da ya samu Nazir? Ha ba da Allah Hajiya, ai ta san shaƙo mu da Nazir. Sai ka ci wata bare, me yasa ake min haka?
A'a, to ai kin ga irin tashin hankalin naki kenan. Abin da ya sa ba a sanar da ke ba, tashin hankalinki sai ya fi ma na Nazir ɗin da ake fama a ciki. Kowa ya sani ina ga shi yasa ta ki gaya miki ta ja bakin ta ta shiru. Amma kake damun Allah da ya zai samu sauƙi.
Ai yanzu makan ya samu.
A'a, yanzu dai ki kwantar da hankalinki.
Inna lillahi.
Kuma dama mun yi an yanke shawarar ma Alhaji za a je a ɗauko shi gobe in Allah ya yarda.
A to ai sai mu je tare.
A'a, ki bari dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ni fa tashin hankalin nan naki fa shi yake damuna.
Banni mu je tare.
A'a.
Ha ba Hajiya, abin da ya samu Nazir ai ni ya samu. Ai gwara ma a ce ya same da ya samu Nazir, ke kin san wannan.
Ma ba komai insha Allah zai samu lafiya.
Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin, amin.